Alhamdulillah rabbil alamin. Dangane da abin da shafi wannan azumi, ranaku guda biyu masu girma da suka haɗu a lokaci guda, ibada biyu kuma a cikin yini guda, shine insha Allahu bana Allah subhanahu ta'ala da ƙaddarawarsa da iyawarsa da tsarinsa ya ƙaddari Arfa a bana, inin Arfa ya yi daidai da inin Juma'a. Kina ranaku guda biyu sun haɗu masu falala a duniya, a duniyar musulmi. Shi dai ran Juma'a rana ce ta idi ta musulmi, idi kuma usbu'i, rana ce ta idi na sati, idi na sati ga musulmi. Shi kuma rana na Arfa shi ma ini ne wanda Allah ya keɓance shi a shekara, wanda duk duniyar musulmi, duk wanda Allah ba halin ya tayi ya je ya tsayi wannan tsayuwa wannan ini, sai ya je ya wannan tsayuwar. An gane ko? Ini na Juma'a daga cikin ainihin wato ranaku na sati, ba wata rana da ta kai ga ainihin ini na Juma'a falala ballantana ta yi shi. Ma'ana ini na Juma'a duka ranaku na sati ya yi su falala da ɗaukaka da karama inin Juma'a. Shi kuma ini na Arfa dukansu ainihin ranaku na ainihin lisahin shekara gaba ɗaya, ranaku na shekara zunzurutu, dukkaninsu ranar Arfa ta fi su daraja, ta fi su karama, ta fi su falala wannan ranar. To saboda haka kenan yanzu alkharai guda biyu sun haɗu ga musulmi, da wa'anda suka ta yi aikin hajji da wa'anda ma ba su ta yi ba, duk suna cikin wannan alkhairi, duk ana tare a cikin wannan alkhairi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasumu yawmal juma'a illa wa yawman aw yawman ba'd qablahu aw yawman ba'dahu. Kar ku ainihin azumci ran Juma'a, kar ku riƙa ainihin azumi ran Juma'a, sai dai in za ku yi to sai ku azumci Alhamis ku gama da Juma'a, aw yawman ba'dahu, ko kuma kai Juma'a ka gama da asibit. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam hana nan, malamai sun tabbatar da cewa abinda Annabi hana ifradul juma'a bisawm, mutum ya kadaita ranar Juma'a, kullum ran Juma'a kawai yake azumi, ko kuma ya keɓe ranar asibit, kullum asibit, kullum asibit yake azumi, Annabi ya hana ana. Wa'annan ranaku duka Annabi ya hana a yi azumin su, sai dai in zaka, ma'ana ka ce kullum su zaka yi, sai dai in zaka azumin Juma'a to ka gamo da Alhamis, sannan ka ainihin ka gama da Juma'a, ko kuma ka fara Juma'a ka gama da asibit. In za ka yi azumin asibit to ka faro Juma'a ka gama da ainihin asibit, ko kuma ka fara asibit ka gama da Lahadi, kamar yadda za mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarda ɗaya daga cikin matansa, Juwairiya, ya shiga wajen tarar Juma'a sai tarda ta tana azumi. Yace azumi kike yi? Tace na'am. Yace asumti amis, jiya Alhamis kin yi azumi? Tace la, ban yi ba. Yace to turidina an tasumu gadan, turidina an tasumi gadan, afwan, turidina an tasumi gadan, to gobe kina nihin zaki azumi gobe asibit? Tace la, a'a, ba zan yi ba. Sai Annabi ce fa aftiri, ki ajiye azumin nan. To kaga Annabi ya hana ta. Inda ta ce ai shi Alhamis na yi azumi, ce to babu lai, ci gaba da azumin ki. Inda ta ce kuma a'a, da tambaye ta gobe zaki yi azumi, inda ta ce eh gobe ma za ni, sai Annabi ƙyale ta. Ashe muna wannan muke gane a nan al-mafhum, abun lura a nan cikin wannan shine abun da Annabi hana shine wato takhsis yawm al-juma'a bisiyam. An gane ko? Mutum ya keɓe ran Juma'a, kullum ran Juma'a yake yin azumi. To wannan shine, ba wai in ainihin in inin Juma'a ya daidai da Arafa ba a ce ba za a yi wannan azumi, makaruhi ne, ba shi ba ne, babu karhanci ne ko kaɗan. Idan ka azumci, ka yi azumin Arfa ran Juma'a, ba ranar Juma'a ka azumta ba, yawmul Arfa ka azumta. Ana fahimta ku? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da falalar wannan ranar, ya ce siyamu yawmi Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Azumin ranar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fata ga Allah ko ina kwaɗayi ga Allah ya kankare mu wanda yi wannan azumi, ya kankare masa ainihin zunubansa da suka gabata na shekara, sannan da shekara mai zuwa kuma ya kankare masa. Kaga akwai falala mai yawa. Ana fahimta ku? A taƙaice ƴan uwa musulmi, abin da an hana mutum ya zama bai da wani azumi sai ran Juma'a kullum. Amma in irin haka ne ta faru, Ran Arfa ya yi daidai da ran Juma'a, wannan ba matsala, sai mutum shi azuminsa, ko ya yi daidai da ran Asibit. Ai za mu gani Annabi sallama shi ya hana mutum, ya ce la tasumu yawm as-sabt. Wannan duk da cewa wani hadisi ne yana da rikitarwa, sannan kuma Imam Malik ya ce kadhibin, wannan ƙarya ne ma a ce Annabi ya hana yin azumi ya iran Asabat. An gane ko? Yawwa, ya ce sai dai abun ne illa fi maftaradallahu alaikum, sai dai a cikin abun da Allah farlanta muku. Ma'ana inda abun ya ɓaci a nan, wannan magana cewa sai dai azumin farilla da Allah ɗora muku. To in ya zama kafara ce fa? Eh, yawwa, in ya zama ainihin kuma ana bin shi bashi, duk da cewa shi ma farilla ne fa. Amma malamai su yi magana akan wannan dai hadisi, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma sai to ai ga Annabi Dawud, Annabi sallama ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Mafificin azumin da Allah ya da so shine azumin Annabi Allah, Annabi Dawud alayhi salam. Annabi ce kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Yau idan ya ini da azumi, gobe sai ya ini yana ci. To duk wanda an kai sai an samu wata ya ini da azumi ran Juma'a, sannan kuma asibit ba zai yi ba, ko a same sa wata ya ini da azumi ran asibit, ran Juma'a bai yi ba. An gane ku? Kenan wannan dai a taƙaice bai da iskali, yan uwa musulmi, babu wani rikici. Mutane su ne ke son su ta magunguna cece kuce cece kuce, wannan baya da kyawu. Kuma abin gadi ba a cilasta ma kowa ba, wanda yayi ya samu lada, wanda bai ba kuma shi bai samu ladan ba. Falala ce mai ɗimbiyawa a cikin wannan. A taƙaice, mutumin da ke rankon azumin sa ya daidai da ran Juma'a, in ma ya ga dama doka ran Juma'a. An gane ko? Ana biyar ka azumi guda 10 ko guda 5, duk lokacin da gana ma sai ka ɗauka. Kuma ba ka can yan Juma'a ta sai ka aje, tunda an ce ba azumin a ran Juma'a, kuskure ne. Ana yi azumin Ramadan, akwai Juma'a cikin shi, an gane? Haka ramku akwai Juma'a cikin shi. Haka azumin kafara, yana yiwa ka cikin azumin da kake yi na kafara wata guda, Juma'a sai ka Juma'a ta wulgo sai ka yi shi, an gane ko? Azumin alwashi da sauran azumin ayyam bid, fararen kwanaki guda uku, ran 13 ga wata, ran 14 ga wata, ran 15 ga wata, ana iya a samu a Juma'a a cikin ko asibit. An gane ko? Duka a taƙaice irin wannan dai bai da iskal. In ya zama kai ba ka keɓe ranar Juma'a ne da azumi, kullum ka cewa azumi sai Juma'a, wannan kan Annabi ya hana. Gama ɗaya daga cikin matarsa ga ta Juwairiya ya hana ta, ya hana ta ta keɓe ranar Juma'a kullum sa azumi. Ana fahimta ko? Yawwa, a taƙaice kenan ƴan uwa musulmi, wannan matsala ba ta da illa, ba ta da kuma aibi. Duk wanda ya ga dama ya azumci wannan rana ta Arfa ran Juma'a sai yayi, akwai lada mai yawa. An gane ko? Wannan hani bai shafi wannan ba. Jamhurin malamai sun kata akan cewa duka wannan hanin da aka yi, Annabi ya hana mutum ya azumin Juma'a, bai shafi irin wannan ba. Keɓewa mutum ya keɓance kullum dai ran Juma'a, ran Juma'a, kamar yadda hana mutum ya keɓance ainihin ran Asibit. A gaba za mu gani insha Allah. Ai hankuri.